Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gano 'yan ta'adda suna siyan man fetur a Nijar. Gaskiyar magana, kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kafa wata gagarumar doka wadda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya saurari rahotannin nan dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu wanda ya kamata mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar to ka tsaya ka saurara. Sakamakon yadda wasu al'amura da dama a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka asirin 'yan ta'adda ya tonu. Ganin yadda gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta gano cewa 'yan ta'addan suna shigowa har cikin gari su sayi man fetur. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga ciki sun tunzura da jin wannan labari. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a lokacin da za su shigo cikin gari domin su sayi man fetur ɗin, babu wanda zai san 'yan ta'adda ne. Hakan ne sa a halin yanzu aka ɗauki mataki a kan wannan lamari, sakamakon yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tsaya ya yi tunani mai kyau domin ganin cewa an kare rayukan talakawa. Haka zalika kuma an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan lamarin da yake afkuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka an kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Jamhuriyar Nijar, hukumomin birnin Yamai sun zargi gidajen mai masu zaman kansu da sayarwa 'yan ta'adda man da suke amfani da shi da ababen hawa suna kai hare a yankin Tillaberi da kewaye. Gwamnan birnin Yamai ne ya bayyana haka a lokacin wata ganawa da ya da masu gidajen man, wanda ya shaida masu irin matakan da suka tanada akan wannan batu. Kuma wakilinmu na birnin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnan birnin na Yamai, Birgediya Janar Asuman Haruna, ya fara ne da shaidawa masu gidajen sayar da man da ya tara a gabansa a birnin Yamai da cewa binciken da suka gudanar ya ba su damar gano cewa kusan kaso 60 cikin 100 na man fetur da 'yan ta'adda ke amfani da shi a ababen hawansu da suke kaddamar da hare-hare a yankin Tillaberi mai ne da suke samu daga gidajen mai na birnin Yamai, wanda a yau ke kushe da gidajen mai 339. Gwamnan ya zargi gidajen man da yin karan tsaye ga kudurin doka da ya haramta sayar da mai da ya wuce lita 50 ga masu zuwa saye a jarka. Matakin da gwamnan ya ce gwamnati ta ɗauke shi ne da nufin katse hanyar samar da mai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Il y a eu quelques stations qui ont été fermées par le gouverneur.
Ya ce mun ɗauki matakin rufe wasu gidajen mai da suka taka wannan doka, inda muka kiro masu gidajen man muka gabatar musu da hujjoji na hotunan da muka ɗauka kan abin da ke faruwa a gidajen man nasu.
Vous savez bien et pourquoi. Parce que lorsque le gouverneur ferme une station, convoquons le promoteur pour lui montrer les preuves, photo à l'appui. Et le monsieur s'était s'en va.
Akasarinsu sukan yi shiru suka tafi.
Après quelques mois, on rouvre cette station avec une dernière mise en garde.
Bayan 'yan watanni mun sake buɗe musu gidajen man nasu tare da yi musu kashedi na ƙarshe.
Mais malgré ça, nous avons Il y a toujours des agents qui continuent piétiner ces mesures sécuritaires.
Amma Duk da haka mun lura akwai masu gidajen man da suka ci gaba da taka wannan mataki na tsaro da muka ɗauka. To ko a makon da ya gabata na ba da izinin rufe gidan mai na Ola da ke kan hanyar zuwa garin Torodi bayan da muka gano cewa ana ɗaukar mai daga cikinsa ana kai shi yankin mai haɗari domin amfanar da 'yan ta'adda.
Plus tard que le vendredi passé, j'ai fait fermer la station Ola, route Torodi, parce que au niveau de cette station, le carburant est transporté en zone rouge au profit des terroristes.
Domin yi wa wannan tufka hanci dai, gwamnan birnin na mai Birgediya Janar Asman Haruna ya tilasta wa masu gidajen mai kafa kyamarori domin sa ido kan yadda aiki ke gudana a gidajen man nasu.
Nous allons vous donner tous un délai d'un mois.
Ya ce daga yanzu mun ba kowanenku wa'adin wata ɗaya na ya kafa kyamarori a gidajen mansa.
Chacun installe au niveau de sa station une caméra de surveillance qui servira au promoteur pour son propre contrôle et qui servira au CLS également.
Kyamarorin da za su baiwa shi kansa mai gidan man damar sa ido kan yadda aiki ke gudana a gidajen man nasa, su kuma baiwa hukumomin tsaro damar gudanar da bincike a kai.
Celui qui, au bout d'un mois, au CLS également pour des contrôles.
Duk wanda bayan wata ɗaya bai kafa kyamarori a gidajen man nasa ba, to kai tsaye za mu rufe gidan man, kuma muna ƙara jaddada muku kashedin hana sayar da man ba a kan ka'ida ba.
Celui qui, au bout d'un mois, n'installe pas de caméra de surveillance dans sa station ou dans ses stations, on ferme la station. Nous allons faire appel à votre esprit patriotique, votre esprit de civisme pour vous demander d'appliquer
Domin duk wanda ya bijirewa matakin a nan gaba bayan rufe gidan man nasa, za mu kuma gurfanar da shi a bisa zarginsa da haɗa baki da abokanan gaba.
la prochaine et nous allons fermer la lui-même va l'apprendre pour complicité avec l'ennemi.
Tuni dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin da gwamnan birnin na Yamai ya ɗauka.
Lallai mu muna adawa da wannan gwamnati, amma duk wani mataki wanda za a ɗauka idan saboda a kare 'yan ƙasa, a kare maslahar ƙasa, a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa, mu ko shakka babu muna goyon bashi. Kuma mai ko shakka babu wasu 'yan ta'addan nan suna samun mai a fagen daga tsakanin yaƙe-yaƙen da suke yi da sozawan na ƙasashen namu guda uku.
Abun da muka ji a bakin gwamnan da'irar Yamai yana ba da tsoro. Kenan akwai babban matsala, ya kamata a ƙara yin taka tsantsan bisa kan harkar tsaro, don saboda 'yan ta'adda in ba su da man yawo ba su iya su mutane ɓanna.
Sai dai ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin wasu daga cikin masu gidajen man na birnin Yamai dangane da waɗannan zarge-zarge da ake yi musu da ma kuma umarnin da aka ba su na kafa kyamarorin sa ido, suka ce su kam ya zuwa yanzu bakinsu da taba.
A Nijar ɗin dai ƙungiyar haɗin gwiwa ta ma'aikatan jami'o'in ƙasar da ke gudanar da aikace-aikace na yau da kullum ta tsunduma cikin wani yajin aiki na kwanaki 2 bayan mummunar dukan da wasu ɗaliban suka yi wa wasu daga cikin ma'aikatan a jami'o'in Doso da birnin Yamai. Daga Tawa, wakilinmu Iso Mamman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan Nijar dai dukar malaman koyarwa a makarantu irin na firamare ko sakandare abu ne da ba bako ba, imma ga ɗalibai ko kuma ga uwayen ɗiya. To sai dai kuma ba kasafai ake samun makamancin hakan na faruwa a jami'o'in ƙasar ba. A makon jiya ne wasu ɗaliban jami'ar Doso suka sace wasu daga cikin ma'aikatan jami'ar, suka kuma ci zarafin su kamun daga bisani su sako su. To ana cikin wannan yanayin ne kuma wasu ɗalibai a jami'ar Emiga ta birnin Yamai suka farma wani ma'aikacin gurin da duka, wanda hakan ya kai babbar ƙungiyar su jingine aiki na wa'adin kwanaki 2. In shi Lawali Muhammad Salisu, babban magatakardar ƙungiyar ta ƙasa.
Ga kwana 3 da muka ba da na kashedi, za mu tsunduma da yajin aiki na kwana 2 kamun a ciwo maganin wannan matsala. Mecece matsala? Ba yiwuwa wanda kake ba abinci kuma shine za dawowa ya bige ka, shine za zuwa ya ɗauke ka ya kai ka can cikin wani ɗaki ya rihe yana yi ma abin da ya ga dama, kuma manyan mu suna gani ba su cewa komi. Kenan ka gani ana cikin wannan tahiya ki ba yiwuwa da wasu aka yi faru kawai sai muka ji kuma emi kuma haka ya faru.
To ko akwai wata hanya ta daban da kuka bi gabanin wannan yajin aikin?
Mun shaida mu alƙali mu ba inda za mu nemo mu kanmu yanci, tunda mu mai mu masu sake mu ba su yi mu komi, amma a hiddo ma mutanen mu hakkin su. Kenan mu ba mu isa hannu, ai ɗayan mu ne, kuma ba mu kaɗai ba ne ma'aikata a jami'a. Ka gani abun yana da ayat tambaya, shi yasa muka yi tsaye muka ce to wannan matsala a gyara ta, in ba ta gyaruwa to wa mu ba za mu iya ci gaba da aiki cikin wannan halaye ba.
Ga Malam Asuman Usaini, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar reshen jihar Tawa, akwai buƙatar daka birki ga wannan ɗabi'ar kamun ta ɗau wani sabon salo a jami'o'in ƙasar.
Irin wanga al'amari gaskiya ya kamata yana son shan kunne ƙwarai. Ɗalibai tun ana yara ƙanana wanda ba su da hankali ko ilimi za a cewa har ta kai inda ku masu ilimi kuna buge-buge, kuna washe-washe, kuna rikon mutane kamar 'yan ta'adda.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, ka ji yadda waɗannan al'amuran da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan abin da yake faruwa. Haka zalika mutane da yawa suna ganin cewa in dai ba kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan aka yi ba, to wannan lamari da yake faruwa ƙara ci gaba zai, domin a koda yaushe za su ringa shigowa cikin gari su ringa ta'adi, haka zalika kuma su sha man fetur su fita. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ne suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan wannan al'amuran da yake faruwa, akan ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa wannan zargin da ake wa 'yan ta'adda, domin ka san cewa mai sauraro, a koda yaushe in dai suka shigo gari za su iya aikata abin da ba daidai ba kuma a zo ana da na sani. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma kana goyon bayan shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan irin ayyukan da yake gabatarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin a halin yanzu mutane da yawa suna yaba mai, haka zalika suna bayyana cewa mutum ne wanda ya kasance mai kishin ƙasa, haka zalika mai son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai mai sauraro, ka san cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba, domin a koda yaushe mutum zai iya sauyawa. Hakan ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka suke ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba lallai ya ɗaure da irin ayyukan da yake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, zai iya denawa. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne wanda ba zai cuci ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Haka zalika duk ayyukan da yake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yi ne ba don komai ba illa ƙasar ta samu ci gaba. Haka zalika talakawan ciki su samu ci gaba, su samu abin da za su ringa yi a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.